Ɗabi'a ce ta ɗan adam. Yaso da dama ɗan adam yakan faɗi abin da ba shi yake nufi a zuciyarsa ba. Duk da cewa annabawa ma'asumai ne, amma su kansu ba su kuɓuta daga wannan ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun Hakim. Wannan aya tana cikin suratul Hajj. Ubangiji ya ce wa ma arsalna min qablik, ba mu aiko ba kafin ka, min rasulin wani manzo, wala nabiyin ko annabi, illa idza tamanna, face idan ya zo karatu, alqa shaytanu fi umniyatihi, shaytan yakan soka wata magana a cikin karatunsa dan mutane su ɗauki saƙon ba yadda ya kamata ba. To amma ko da shi annabi bai gane ba, shi Allah yana ganewa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan, sai Allah ya shafe abin da shaitan ya soka akan harshen annabawa a yayin karatu dan a yi musu mummunar fahimta. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, kuma sai Allah ya kyautata ayoyinsa. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne mai hikima ne. Abin da yasa ne wannan shimfiɗar, akwai wani ɗan kilif nawa da ake turawa a status, an ce mutane da yawa suna turawa a status. Na yi shi ne a karatun Allu'ulu'u wal Marjan la'alla sati 2 ko 3 da suka wuce, akan maganar Humaira. Humaira. To a cikin kilif ɗin abinda nake so in gyara shine kalmar Humaira tasgiri ne na himara, ba tasgiri ba ne na hamira, wanda ita kalmar himaratu ta macen jaki ce, namijin shine himaru. Duk da a larabci ta macen jaki asalin sunanta shine atanu, amma tare da haka larabawa kuma sukan ce da ita himaratu. Ta macen jaki a larabci tana da suna ya kai 8, daga ciki akwai Ummu Mahamul da makamancin haka. Abinda kuka ga na buɗe yanzu a hannuna Google ne, na shiga littafin Mu'jamu al-Ma'ani al-Jami da kuma Mu'jamul Wasit, dukkaninsu ƙamus ne, ƙamus ne na larabci, kamar ka ce dictionary dictionary na larabci. To a cikin waɗannan littattafai guda biyu an kawo maddatu himaratu, ha'un as-saghira, mimun alifun ma'a ba'd, ra'un ta'un marbuta, shine zai baka himaratu. Za a faɗi ma'anonin kalmar himaratu. Daga ciki sai aka ce unthal hamiri, ta macen jakai maza. Hamir jam'i ne shi kuma na himar, amma mufrad ɗinsa namiji himar, ta macensa himaratu ko atanu ko wani abu makamancin haka. Abin da yasa ne wannan shimfiɗar, saboda akwai waɗansu daga cikin malamai ba su ma san cewa ana cewa jaka ta mace himaratu ba. Tattaunawar wasu har daga cikin 'yan uwa malamai, Allah ya saka musu da alheri, daga garin Zaria sun kira ni mun tattauna, akwai wasu daga garin Kano sun kira ni mun tattauna. To zan sake faɗaɗa abin dan a fahimce ni kuma in fahimci abin da nake a kai. To cikin waɗanda muka tattauna a garin Kano akwai wanda ya cije ma akan cewa himaratu ba a cewa jaki himaratu, jaka himaratu, sai dai a tanu. To da ala gafata malam da sauran ɗaliban ilimi 'yan uwana, mu duba wannan reference da na faɗa, ko Mu'jamul Wasit ko kuma Mu'jamul Ma'ani Aljami, kamus ne dukkaninsu na larabci, ko Google a wayarka ka danna ka sa kalmar himaratu zai fito maka da shi. Da aka yi ce himaratu unsal hamiri, ta macen jakai, kaga jaka kenan ko? To a zo akan abin da na faɗa. Abin da na ce shine kalmar humairatu, wanda shi da yawan Hausawa suke faɗa ga 'ya'yayensu mata, humairatu, duk da ba sa faɗar ta'un ɗin ajita, amma suna waƙafi da ita, humaira, su sauka da ha.
Domin daman ita ka'idar ta'un marbuta in za ka yi waƙafi a kanta, za ka yi waƙafi ne da ha. Alƙari'a, malƙari'a, alhaƙa, malhaƙa. An gane ko? Wannan ka'ida ce ta larabci, daidai ne haka. To in suna nufin Humaira, ‘yarja, irin laƙabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa Aisha, shine nace kuskure ne. Lalacin Bahaushe wajen furta kalmar daidai yake sa ya ɓata ma'anar. Yanzu in Balarabe ya zo ya ji kana cewa ‘yarka Humaira, jaka kake ce mata, saboda wannan shine gaskiya. To sai mu dawo ka'idar yadda abin yake. Duk sifa ta namiji wacce take alawa zani a fa'ala a larabci, to ta macenta alawa zani fa'ala ne ko fa'ala'a. Idan ka ce a hamara, me kenan? Ja namiji. To macenta za ta zama hamra'a. Ahmar hamra'a, kamar aswad sauda'a, asfar safra'a. An gane ko? To wannan ita ce ka'idar. Daka in ka ce ahmar ja namiji babba, hamra'a ja mace babba, to idan kana so ka ce ja mace ƙarama, to nan shine tasgiri ma'a ta'anis. Kaga nan kalmar humaira'u zaka ɗauka, in shine tasgirin hamra'u, wanda kuma shine asalin suna, shine asalin abin da annabi yake nufi. Duk hadisan da suka zo da wanda aka ce sun inganta da wanda ba su inganta ba, duk in ka je humaira'u bil maddi zaka gani. Akwai littafin Almanarul Munif na Hafizul Mizzi, in ban manta ba, ya tara dukkanin hadisan da suka zo da Humaira. Ya ce duk hadisan ma ba su inganta ba, amma Shekul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce a'a, akwai ƙwaya ɗaya da inganta, domin akwai hadisai da yawa da suka zo da annabi ya kira Aisha da Humaira. Wasu malaman hadisi sun yi condemning din, suka ce duk hadisin da ya zo da cewa an cewa Nana Aisha Humaira bai ma inganta ba. To amma ya tabbata cewa ɗaya ya inganta. Daka laƙabin Humaira'u ya tabbata annabi yana gaya wa Aisha yana nufin ‘yarja, ‘yarja. Kai ma in za ka sa wa ‘yarka, daure masu faɗa ka rinka koya musu Humaira'u, mu Humaira'u muka sa ba Humaira ba, Humaira'u muka sa ba Humaira ba, aiki ya ganka. Wannan shine abin da nake nufi a cikin wancan kilif da ake ta tutturawa. Na san ya tashi hankalin da yawa iyaye masu ‘ya'ya mata, wanda sun daɗe suna sa musu Humaira'u ɗin ko Humaira'u ɗin, amma kuma ana ce musu Humaira. Wani lokaci su da kansu ma suke cewa Humaira ɗin. Humaira, Humaira, ko ba za ka ce u ɗin ba, Humaira, amma ba Humaira. Saboda shi larabci kaɗan za ka yi mistake sai ma'anar ta yi mai ta canja. Ku kalli hinda da hidda, ku kalli salam da sam. Samu alaik zagi ce, salamu kuma gaisuwa ce. Hinda alkama, hidda kankare mana zunubanmu, kusa suke da juna. In ba ma kasa kunne kai ban aka faɗi ɗaya ba za ka ji ba, sai ka ɗauka ɗaya aka faɗa. Da haka mu lura da wannan ƙwarai da gaske. Matsala ce ta ilimi ta biyo, dole ne mu bayani a kai. In kana ganin mutane ba za su canja ba, sun dage sai sun faɗa, canja wa ka suna kai a zauna lafiya. Saboda shi matsalar suna fa kamar addu'a ce. Duk lokacin da ake ta kiranka da suna kana na'am na'am, fata ake maka na wannan. Yanzu ana ta jaka jaka, kina ta na'am na'am. Shi yasa manzo Allah da ya gamu da mutum da suna mai matsala, farkon abin da yake masa sai ya masa me? Canja masa suna. Kuma ba batun sai an sake yankan rago dan a zauna lafiya. Manzo Allah har matarsa ya canja wa suna. Nana Maimunatu sunanta Barratu. Barratu suna ne wanda yake nuna isa, yaban kai, tagari. Sai manzo Allah ya ce a'a, daga yau ba za mu ce miki tagari ba. Duk da tagari abu ne mai so mai kyau, amma yana nuna yaban kai. Ubangiji kuma ya ce wala tuzakku anfusakum. Amma a ce da ke Maimuna mai albarka, to ko ba komai fata ne. Shi yasa Aisha mai tsawon rai, kaga sai da ta shekara 63 shekarun mijinta. Fatima duk ƴan uwanta da yawa sun mutu da wuri, ita sai da ta yi tsawon rai, ta haihu ta yaye, me yaye. To sunaye ana sa su ne gwargwadon kyakkyawan ma'ana don me su ya fa'idanta da su. Kuma sai an yi ƙoƙari ana kiyaye lafazinsu wajen faɗar su daidai. Suna linzami kamar yadda Bahaushe ya faɗa. Da haka wannan shine wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib.
Takarda ta gaba, mai takarda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Ya ce fadilatu Sheikh, to a larabcinmu na gida sai in ce ma'aka, wani larabci ne na tawaru'u ko ɗalibin ilimi ne kamar kai, barakallahu fik. As-su'al ya ce tambaya, hal yajuzu al-kalamu ma'a raf'i sauti fil masjid? Shin ya kamata ya fi kan fassara, tunda a makaranta kuma a fassara bakin karatu kuma a fassara bakin tambaya. To amma tunda ana fassara huɗu ba ma ai dole tambaya a fassara. Yace wai gana nake ba, amma idan ne kasa kasa zaka ji. Ashe kaga akwai maganar da dole sai an ɗaga murya. Huɗu ba magana bace, amma zai yi ta ƙasa ƙasa. Kaga har lasifika ake sa, a sa ta waje a sa ta ciki, ita ma magana ce. Karatun da liman yake yi in muna sallah magana ce ko ba magana ba ce? Magana ce, amma zai yiwu ya yi ta ƙasa ƙasa? Dole sai ya ɗaga murya. Da haka magana ya danganta. Idan magana ce ba ta karatu ba, ba ta wa'azi ba, ba ta huɗu ba, ba ta shafi kowa ba, magana ce ta ni da kai, to ba a so a ɗaga murya. Wannan yana da cikin ladabin masallaci. Ko karatun ƙur'ani ne in kai kaɗai za ka yi kayanka, baya halatta ka ɗaga wa mutane murya, ka yi iyakanka. Wannan ya ci karo da ladabin zaman masallaci. Hadisi cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci ya tarar muna ta daga sauti, kuma ba wai hirar duniya ba muke ba, karatun Qur'ani ne. Wancan ya ware yana ta tilawa, wancan ya ware yana sallah, wancan ya ware yana istighfari, amma duk murya masallaci ya gurme, duk murya sama. Sai manzo Allah ya zo daidai inda mumbarin sa yake, sai ya tsaya, sai ya shela ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane ku saurara ku ji. Mai karatu ya dakata, mai sallah ya dakata, kowa ya tsaya. Sai annabi ya ce innal musalli yunaji rabbahu. Ku sani duk mai sallah ganawa yake da Allah. Fala yajhar ba'dukum ala ba'din bil qur'an. Kada ɗayan ku ya rinka ɗaga wa ɗaya murya koda da karatun Qur'ani ce. Domin lokacin da kake masallaci takamarka kana tilawa Qur'ani, wani yana sallah, to ɗaga muryarka da karatun Qur'ani zai ta rikita shi a sallah sai ta kuskure. Saboda ɗabi'ar wani, matuƙar wani ya ɗaga murya shi baya iya nasa. Da haka wannan yana daga cikin ladabin zama a masallaci. Akwai maganganun da bai dace ba a ɗaga murya a cikin masallaci in ana yin su, ko da na zikiri ne. Manzo Allah ya ga wasu suna zikiri suna ɗaga murya, ya ce irbi'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, innama tad'una sami'an qariban mujiba. Yace ku sauƙaƙa wa kanku, ku hutar da kanku, ba kurma kuke kira ba, ba kuma wanda baya nan kuke kira ba, wanda kuke kira mai ji ne, makusanci kuma mai amsawa. Da haka Allah baya buƙata sai ka ware muryarka sannan zaka kira shi. Duk inda ka ji ɗaga murya buƙata ce ta ƴan uwanka mutane, amma ba ta Allah ba. Shi kan wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Wa laqad khalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. To da ka gudun kar ka shiga haƙƙin ƴan uwanka mutane, shi yasa aka sanya wannan ka'ida. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon kiyayewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.